Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad Keke. A yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wani application, ko in ce wata hanya wadda za ta baka dama ka canja kowane kala application. So dama akwai mutane wanda zaka suna ƙoƙarin ganin cewa sun iya kwamfuta ko kuma in ce waya ko yaya ne. To haka yake sa ko suka ga sun dan mallaki wani abun ko sun yi wani abun, zaka sun ji daɗi akan cewa su ma sun dan mallaki wani abun da su da kansu ka ƙirƙira. Wannan hanyar da ya nuna muku shine zan baka dama, ko in ce zai baka dama ka canja kowane kala application ya zama naka. Misali, idan Xender ce, zaka iya canjawa ka sa hotonka a matsayin logo ɗin Xender ko kuma WhatsApp ko Facebook ko kuma wani application da yake buƙata. Bayan ka iya canza masa suna, bayan ka iya canza masa dukkan wani abu da yake buƙata ka canja. Sannan kuma bayan wannan, za ga wani lokacin kana so ka yi basaja na ganin cewa ka canja logon application, misali kamar WhatsApp. Duka wanda yake amfani da WhatsApp GB, akwai hanyar da aka iya canja logon application ɗin WhatsApp. Wannan duk wanda ya zo zai shiga WhatsApp ɗin zai ga kamar ba WhatsApp ɗin ba ne, sauran application da yawa. To wannan ya ta baka dama ko da a ce normal WhatsApp ne, ka iya canja masa logon sa, sannan kuma ka canza masa suna. Sannan ko da misali mutum ya anshi wayarka, ba zai yi tunanin akan cewa wannan WhatsApp ba ne ko kuma wannan wani application ba ne ko Facebook haka. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, za ta baka dama ka canja kalar application ɗin. Dukkan wani application zaka canza masa suna, sannan kuma ka canza masa logo, sannan ka canza masa waɗansu abubuwa da dama. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe. Idan ka taɓa alamar subscribe shine ko da a ce misali baka shiga cikin YouTube ɗin ba, da zarar an saki bidiyo za a gan shi a wajen notification ɗinka akan cewa mun ɗora sabon bidiyo. Da farko za mu ɗauko wani application, zan ajiye muku link ɗinsa wajen description da wajen comment. Mafi yawancin dukkanin bidiyoyi na ina bayanin yadda ake neman wajen description da wajen comment. Misali, bayan ka ga link ɗin ka taɓa ɗin, zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, za ga kana taɓa shi ne zai baka dama ka yi download ɗin application ɗin kamar da kuke gani. Sannan zai nuna ma download ko kuma open ko OK a nan. To kawai sai ka taɓa open ɗin. To ni nan saboda ina da shi, shi yasa zan cancel. So misali bayan ka cancel, ko in ce bayan ka yi download na application ɗin kamar da kuke gani haka, za ga application ɗin. Bayan nan kawai sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, saboda ni asali na riga na buɗe application ɗin, ko ce ina amfani da application ɗin, shi yasa direct ne ka wannan. Amma kai kana buɗe za ga alama yana nuna ma akan cewa ga bayanan application ɗin. To sai ka yi gaba. Bayan ka yi gaba, za ga alamar kibiya, za ga start, sai ka taɓa. Kana taɓa shi ne application ɗin zai buɗe ma. Wajen buɗewa ba wani wahala ba ne. So misali bayan application ya buɗe ma kamar haka, kana so ka canja wani application ya zama naka, misali Instagram ne ko kuma Telegram ko kuma wani application haka ko Arewa 24. To kana so logon Arewa 24 ɗin ya zama naka, sannan kuma sunan Arewa 24 ɗin ya zama sunanka, wanda zaka iya nuna ka ce kai ka ƙirƙira application ɗin. Bayan nan kuma akwai waɗansu setting da yawa wanda idan ka iya saita ka ƙwace application ɗin. Saboda dukkan wani application da ka gani, idan mutum ya ƙware wajen iya haɗa application, yakan canja kowane irin application ya zama nasa. Kamar yadda kuke gani, akwai WhatsApp GB. Asalin WhatsApp GB ba na asalin masu kamfanin WhatsApp ba ne, amma saboda sun ƙware shi yasa suke ƙwace wannan application ɗin ya zama nasu, sai su sa masa suna, sannan kuma su sa masa waɗansu abubuwa da suke buƙata. To shi ma irin wannan application ɗin yana ba da dama haka. Misali bayan ka zo kan application ɗin, kawai sai ka taɓa application ɗin haka wanda ake so ka canja. Misali ina so in canja Arewa 24. To da farko a nan zai tambaye ka kan cewa guda nawa kake so ka ƙirƙira application ɗin. Lokaci ɗaya zai ma install ɗin application ɗin da yawa, adadin yadda kake so. Idan guda ɗaya ne, za gan shi a nan cloner number, to sai ka bar shi a guda ɗayan. Idan kuma guda biyu kake so ya ƙirƙira ma, sai ka taɓa, sai ya ƙara adadin yadda yake so application ɗin ya ƙirƙira ma. So misali bayan nan za ga name, sunan application ɗin. To kawai sai ka taɓa, kana taɓa ka deleting, sai ka rubuta sunan da yake so ka application ɗin ya zama. Misali bayan ka rubuta, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, a nan za ga idan kana so wannan logon ka canja masa kala ya zama ja ko fari ko baƙi ko blue haka, a nan za ka canza icon kala. To sai ka taɓa. Kana taɓa a nan za ka rinƙa amfani da wannan abu. Kana amfani da shi za ga logon yana canja kala. Idan ka ja gaba, idan ka ja baya, za ga logon yana canja kala. Bayan nan misali idan kana so kuma application ɗin, ko in ce logon ya canja kala, ya kalli gabas ko ya kalli yamma ko ya kalli sama, a nan za ka flip icon, shi ma nan sai ka kunna shi. Bayan ka kunna, a nan za ka amfani da nan. To da yake ni Arewa 24 ɗin duk kala ba ta nuna nan sama ba ne ko nan ƙasa ba ne, shi yasa da na taɓa nan duk ba ku lura ba. Amma in kana amfani da WhatsApp ko kuma wani application daban, za ga shi wannan application Yana canja kala, ko in ce logon yana canjawa. Nan dai wannan ɓangaren abin da ya danganci ce icon application ɗin ne. Idan kuma baki ɗaya ma kana so ka canja wannan logon, ka canja sa hoton ko kuma ka sa hoton wani abu haka, a nan zaka zo ƙasa zaka replace icon, to kawai sai ka taɓa. Kana taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, za ga a can ƙasa za ga load an image file, to sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, zai kawo ka cikin wayarka. Bayan ka cikin wayarka, sai ka nemo folder da hoton ka yake. Misali bayan ya buɗe haka, sai ka buɗe folder da hoton ka yake. A nan already kawai sai ka zaɓi wannan hoton naka wanda zaka sa a wajen icon. Misali zan zaɓi kowane kalar hoto haka. To bayan ka zaɓa ko kuma ka canja kalar hoton, shikenan ka riga ka canja sunan application ɗin da kuma icon ɗin application ɗin. So bayan misali ka gama canja masa icon ɗin application ɗin da sunansa, kawai sai ka taɓa wannan alama, za ga wata alama ta tick a nan ta fito, sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa don't show again ɗin nan, sai ka cike wajen. Bayan ka cike, sai za ga OK a gefen nan, sai ka taɓa OK ɗin. Bayan ka taɓa OK, sai ka jira shi ya gama. Yana gama, shi kenan ka yi creating ɗin wannan application ɗin ya zama naka, ka canza masa suna sannan kuma ka canza masa logo. Kowane kalan application ne, amma dukkan wani application za ka iya canza masa. Sannan hatta shi WhatsApp ɗin ma da kuma Instagram ɗin da Facebook ɗin, za ka iya bin salo salo, za ga yadda ake caccanza su a cikin wannan application haka. Amma in ka kware da amfani da wannan application ɗin, za ka iya haɗa komai naka, yanda suke haɗa WhatsApp GB ko kuma Yo WhatsApp ko kuma wani application ko kuma wani GB daban, shi ma nan da kanka ka iya ƙirƙira ya zama naka. So misali bayan ya nuno ma nan, za ga install app, kawai sai ka taɓa install app ɗin. Kana taɓa install app, za ga ya nuno ma setting, sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ya nuno ma setting, a nan za ga allow from this source, sai ka kunna shi haka. Bayan ka kunna, sai ka koma baya. Bayan ka koma, kamar da kuke gani a yanzu ma za ku ga ga sunan yadda ya canja min, sannan kuma ga logon da na sa a nan, hoton da na sa kenan. Bayan nan kawai za ka iya taɓa install. Bayan ka taɓa install, shi kenan wannan application ɗin ka canza masa suna sannan kuma ka canza masa logo. To bayan nan misali kawai za mu buɗe application ɗin haka. Bayan mun buɗe, normal za mu ga Arewa 24 kamar yadda kuke gani, amma asalin sunan da logon bari in nemo shi yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan KK Tech Tube, sannan kuma ga logon da na sa, amma kuma ana buɗewa Arewa 24 za a gani. Kamar yadda kuke gani, Arewa 24 ne. Da zarar an buɗe Arewa 24 za a gani kamar yadda kuke gani, amma kuma nan za ga KK Tech Tube sannan kuma logon. To nan zaka iya nuna mutane akan cewa kai ka haɗa Arewa 24. Duk wanda yake mamaki zaka iya nuna masa ga logon ka sannan kuma ga suna. Bayan yana shiga zai ga Arewa 24 din, sannan zaka iya nuna masa kai ka haɗa shi. Bayan nan ka ƙware sosai kamar yadda na faɗa muku a baya, zaka iya canja komai ya zama naka. Saboda haka wannan hanya ta baka dama ka canja kowane kana application ya zama naka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.